Mun san dai wannan gari na Sokoto ya sha tsangwama, 'yan uwa sun sha tsangwama ta janibin fahimtar da suke da ita ta addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala, musamman kiran da Malam Ibrahim Yakubu Alzakzaky, Allah ya ƙara masa kariya, yake. Bayan wucewar Shehu Usman bin Fodiyo, tabbas ba a samu wata da'awa ba wadda ta yi tasiri a cikin garin Sokoto kuma ta shiga lungu-lungu a ko'ina inda ba a tsammani in ba da'awar malam ba. Wannan ya sanya abin ya zama musu, wato sun rasa yadda za su yi da shi. Saboda haka ko bayan fitowar 'yan uwa, tun da kotu ta riga ta wanke 'yan uwa cewa ba wani laifi, kuma su suna da dama su aiwatar da abubuwan da suke da dama aiwatarwa, tare da mafi yawan mu mun ma saboda rushe-rushen da aka yi mana na gidaje har yanzu ba a gyara ba. To mafi yawan mu mun komo a cikin wannan unguwa ta Mabera, da kuma al'amura na tafiya gwargwado ba tare da su mun tsangwame su ba ko sun tsangwame mu. Amma a lokaci guda da ita hukuma tana da sha'awa, sai suka ɗauki wannan mataki na tsangwama, musamman ga lokacin Ashura sun kawo mota kusan 27 tsakanin nan ƙofar gida da kuma markazin da niyyar cewa ba za mu yi program ɗin na Ashura ba. Amma dai cikin ikon Allah da taimakonsa aka yi, wanda har yanzu akwai 'yan uwanmu da suke tsare a gidan yari su kusan 10 wani abu a nan gidan yari a kan wannan program da aka yi na Ashura. Wannan karo kuma saboda muna ganin tsangwaman ta yi yawa, kuma mu na farko dai musulmi muke, kuma muna da fahimta gwargwado wadda Allah ya yi muna, kuma muna da dama mu aiwatar da fahimtar mu gwargwado yadda mun fahimta mu yi addinin mu. Kuma musamman shi tsarin ƙasa ya ba da dama da cewa kowa na da 'yanci shi aikata abin da yake ganin shi ne mafi dace a rayuwarsa. To mu ma muna cikin 'yan ƙasa ɗin, kuma muna da wannan 'yanci ɗin, kuma 'yan jiha muke, kuma ba ma daga sama aka ruwa mu muka faɗo ba, kuma tono mu aka yi a ƙasa muka fito ba, ba kuma tuwa muka yi ba. Nan muke cikin ƙasa, a cikin jiha, a gari, kuma nan aka haife mu, an san asalin mu. To ba mu san abin da sa za a tsangwama mu, hatta da waɗanda ma su ba su ayyana kansu musulmai na ba, suna da gatanci a cikin Sokoto har ma a ba su kariya. A gane, a yi musu gatanci, a ba su kariya. A ranar da suke program ɗinsu za a tare titi, ba mai bi wannan wuri har su ƙare. To amma mu kuma sai a ce wai za a tsangwame mu, wai ba za mu yi Shi'a ba. To wannan sai muka ga cewa to bari mu yi musu yadda Allah ke cewa wajadilhum billati hiya ahsan. Sai muka kai su kotu a matsayin cewa ana tsangwamar mu. Kuma alhamdulillahi kotu ta karɓi shari'ar, kuma yanzu haka ana nan ana ci gaba da ita, wanda kuma muna gani kila insha Allah ba da jimawa ba bayan an dawo hutu na Kirsimeti da su alƙalai suka tafi, to shari'a za ta ci gaba da, za a ƙarƙare ta insha Allah ba da nisa ba. Kuma muna ganin insha Allah akwai nasara, musamman abubuwa bayyane suke, kowa na da damar shi 'yancin kansa. Har da kotu ta tabbatar suwa, idan sun girmama al'amarin kotu sun bi, alhamdulillah, in kuma ba su bi ba, insha Allah kuma sai mu yi gaba.
To, insha Allah.